Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na uku. Sai bayan fitar bakin sakataren Hamza yana haɗa takardu ya duba wanda ya saka hannu a kai. Jikinsa ne ya fara rawa ya soma salati. Wani a cikin 'yan ofis ɗin ya ce mishi wai menene? Inuwa sakatare ya ce ba na jin fa oga ya karanta wannan takardar da kyau. Ta fa nuna ya amince ya karɓi kuɗin da suka bashi, saboda haka nan da wata 6 duk ribar da aka samu tasu ce. Daga wata 6 kuma sai su riƙa raba ribar gida uku. Su kaso biyu shi kuma kashi ɗaya. Alhaji Nasiru Hamza ɗan kasuwa ne mazaunin Kano, amma asalin iyayensa mutanen kuma ne na garin Gombe. Sana'a siyar da shanu da tumaki ya fara yi, wanda a hankali har ya fara fita da fatar dabbobinsa ƙasashen waje yana sayarwa. Shi ya sa ma aka fi saninsa da Nasiru mai fata. Halima wadda suke kira da Hajiya ya fara aure, ‘'yar ƙanwar babansa. Sun fara zama a Kumo kafin kasuwancinsa ya bunƙasa ya dawo Kano. Lokacin ta haifi ɗanta na fara Hamza wanda suke kiransa da Yaya. Suna zaman su lafiya da mijinta kuma suna yawan zuwa gida ganin iyayensu. Hamza na da shekara 2 ta haifi Ibrahim sai kuma Mariya. Alhaji Nasiru ba ƙaramin soyayya yake nuna a ‘'ya'yansa ba. Yana da amini kuma abokin kasuwanci Alhaji Sabi'u. Kowa ya san su tare, hatta iyalinsu suna mutunta juna. Matan Alhaji Sabi'u biyu, Kaltuma ce uwar gida sai kuma Sahura. Kaltuma bata taɓa haihuwa ba a shekarunta da suka yi da mijinta. Tana dai karatu a lokacin. Ita kuma Sahura ‘'ya'yanta 6. Da kamar gaske suna zaman lafiya. Sai daga baya Sahura ta riƙa ɗaukar zigar ‘'yan uwa da ƙawaye ta fara yi wa Kaltuma habaici da gorin haihuwa. Tun ba ta kulawa har dai ta faɗa wa mijinsa akan ya yi wa Sahuran magana. Amma sai cewa ya ai ba matsayinsu ɗaya ba, idan ta ji haushi ita ma ta haihu. Da kaɗan kaɗan sai suka juya mata baya. A lokacin ta yi shawarar ta sanar da Halima halin da take ciki, a lokacin ita kuma Halima tana da cikinta na 4. Bayan ta faɗa mata halin da take ciki ita kuma ta sanar da mijinta. Ko kaɗan Alhaji Nasiru bai ji daɗin faruwar hakan ba, shi yasa ya zaunar da abokinsa ya masa nasiha. Sai dai kuma duk a banza. Wata rana Kaltuma za ta tafi makaranta ta shirya ta rufe ɗakinta, sannan ta leƙa wajen Sahura ta ce ta fita. Tana dawowa da yamma ta tarar da Alhaji Sabi'u da Sahura har da wasu maƙota a ƙofar ɗakinta. Ga kuma wasu samari suna ƙoƙarin ɓalle ƙofar. Na fa Kaltuma ta ruɗe ta shiga tambaya abin da ke faruwa. A maimakon amsa sai mari da duka da Alhaji Sabi'u ya rinƙa kai mata. Sahura na kuka tana faɗin muguwa, don ke biki taɓa haihuwa ba shine zaki kashe min nawa ƴaƴan ko? Tun da kika fita nake neman Ihsan ban ganta ba. Sai ɗazu kawai na ji kukanta a ɗakin ki. Ba yadda ban yi ba na kasa buɗewa. Tun tana kuka gashi nan har mun ji shiru. Ta ci gaba da kuka tana faɗin ina jin mata mutu Alhaji. Shi kuwa sai dukan Kaltuma yake har sai da aka buɗe ɗakin. A kwance suka tarar da Ihsan 'yar wata 8. Sahura ta daɗa rusa ihu, ai kuwa ta mutu. Haka Alhaji Sabi'u ya cire babbar rigarsa yana ta dukan Kaltuma babu wanda ya hana shi, har Allah ya kawo Alhaji Nasiru. Ya yi ta roƙon abokin nasa amma sam ya ƙi daina dukanta. Ganin ba yadda zai yasa Alhaji Nasiru jan hannunta. Sahura ta ce shikenan Alhaji dama tun da ya kare mata kwartanta ne, ji yadda yake riƙe mata hannu a gabanka. Alhaji Sabi'u ya ce ko Sahura, to ke Kaltuma ki je na sake ki saki 3, idan kin gama idda sai ki auri kwartan naki. Kai kuma Nasiru ba ni ba kai. Da haka abotar tasu ta rabu. Ashe dai mukullin Kaltuma Sahura ta sata ta dura wa ‘'yarta ta maganin bacci ta kai ta ɗakin. Halima ta tausaya wa Kaltuma sosai, bare ma da aka riƙa yaɗa ta a gari wai abokin mijinta ne kwartanta, kuma gashi ya guje ta bayan aurenta ya mutu. Shi ma sai da abin ya taɓa kasuwancinsa. Ita ma haka ta daina zuwa makaranta har wasu ‘'yan uwanta suna ƙyamarta. A wannan hali ne Halima ta ba wa mijinta shawara ya auri Kaltume ko don ma ta tsira da mutuncinta. Da kyar Kaltuma da Alhaji Nasirin suka yadda. Bayan an yi auren ne Halima ta lura cewa Kaltuma na da son ‘'ya'ya. Don haka ta ɗauki Hamza da Mariya da kayansu ta mayar ɗakin Kaltume. Wannan abu ya ƙara musu zaman lafiya sosai, shi yasa har kullum Kaltuma ba ta yi wa Halima kallon kishiya sai dai ‘'yar uwa. Haka suke zaman su lafiya har Halima ta haifi Jidda. Daga nan ne kuma Kaltuma ta samu ciki ita ma ta haifi Nura da Adabiya. Sannan Halima ta haifi autar gidan wato Hamida. Gidansu yana da ban sha'awa saboda kan ‘'ya'yansa a haɗe yake. Daga baya asirin Sahura ya tonu, Alhaji Sabi'u ya ji tana bawa ‘'yarta labari. Har gida ya zo ya bawa Kaltuma haƙuri domin ya gane bai kyauta ba. A yanzu ma dai komai ya su kurkuce musu shi da Sahuran. Dan ‘'ya'yan nasu babu mai abin kirki, ga su kuma har su 11. Wannan kenan, yanzu za mu dawo gundarin labarin. Tun daga farkon layin gidansa Hamza yake hango motoci. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa. Shikenan Junior ya rasu. Jikinsa duk a mace ya fakin ɗin motarsa daga can baya ya fito, sai kawai ya kasa ƙarasawa gidan ya kifa kansa a jikin motar. A wannan halin Ibrahim ya iso yana neman inda zai yi fakin dan layin ya cika. Can ya hango yayan nasa a tsaye ya kifa kai. Ya fito da sauri da matarsa Ummu Hani da yaransa 3. Hannu ya sa ya taɓa Hamza a kafaɗa. Hakan ya sa shi ya jiyo da sauri.
Muryarsa a raunace ya ce, "Ashe kuma kun ji." Umma Hani ta shiga gaishe shi, ya amsa mata yana faɗin, "Umma, ki shiga ciki, ai dukkanmu ne muka yi rashin." Ibrahim ya ce, "Rashi kuma yaya? Ni fa tun jiya Izzatu ta ce min na zo da yara yau. Shi yasa na kawo su don ka a ce na raba zumunci. Amma wallahi ɓannan kuɗin nan yayi yawa." Hamza ya ce, "Ina maganar fati Ibrahim, Jiniyo ne ya rasu. Baka ga mutane da yawa ba?" Umma Hani na ƙoƙarin buɗe gate Jiniyo ya fito tare da wasu yara. Dukkansu sun sha sababbin kaya. Hamza ya ƙura masa ido sannan ya dubi Ibrahim. Ibrahim ya ce, "Kai waye ya faɗa maka ya rasu?" A rikici Hamza ya ce, "Izzatu ce ta yi waya ofis ta ce a faɗa min ya karye a hannu. To ina zuwa na ga motoci shine ne tunanin rasuwa ya." Ibrahim ya tsaki cike da ɓacin rai ya ce, "Allah ya kyauta, ni zan tafi." Zuciyarsa na ƙuna ya ja motarsa ya gaba. A ce babban mutum kamar yaya ɗan shekara 37 ya bari mace tana karanta masa yadda za su yi rayuwa? Ko da yake ba laifinta ba ne, tare suke yin komai. Daga nan Ibrahim ya nufi gidansu. A hankali Hamza ya tura ƙaramar ƙofar gate ɗin ya shiga. Kawai sai jiye mutane sun ce masa, "Surprise!" Farfajiyar gidan ya gani ya sha kwalliya, an jera kujeru da tebura. Ga fitilu suna haskawa, an kunna inji. Kiɗa aka kunna yana tashi a hankali. Bai gama tantance abin da ke faruwa ba Izzatu ta ja hannunsa suka shige cikin gidan. "Mu je ka canza kaya." Suna shiga ɗaki ta rungume shi. "Happy anniversary, baby." Wani irin kallon rashin fahimta ya bi ta da shi. "Easy, me yake faruwa ne? Kin ce Junior ya karye, amma kuma na ga lafiyarsa ƙalau." Fari ta masa da ido irin yadda ta san yana ƙara ɗauke hankalinsa. Sai a lokacin ya kula da kayan da yake jikinta. Wani irin yadi ne mai matuƙar santsi. An yi mata doguwar riga wadda ta ɗame ta daga sama har zuwa gwiwa, sannan ta buɗe sosai. Ga wani abu kalar takalminta da sarƙa an yi mata ɗauri. Sai ta fito kamar wata amarya, dama jikinta mai kyau ne, kai baka ce ta haifi 'ya'ya uku ba. Ta lura da yadda yake binta da kallo ta yi murmushi. "Dama na yi ne don ka dawo gida akan lokaci, saboda na gama shirya mana anniversary ɗinmu na shekara 10." Ya shafi gefen fuskarta. "Amma Izi, ba kya ganin abin ya ɗan yawa? Ki ce ɗana ya karye? Kin san zan tsorata fa." Kista masa a kumatu, "To ka yi haƙuri daɗin Jiniyo, kaga ana jiran mu a waje." Tare suka fito riƙe da hannun junansu. Sun yi matuƙar kyau sosai, ga yaransu ma sun sha ado. Babban shekaransa 5 mai suna Khalifa, sunan Alhaji Nasiru ne. Sai Jiniyo mai shekara 3, sunan baban Izzatu gare shi Sunusi. Sai kuma Nana wato Halima, wadda take neman shiga shekara ta 2. Sunan mama ya so a saka mata, sai dai maman ta ƙi, saboda Ibrahim da Mariya duk sun yi mata takwarori. Hajara dai bin su kawai take da ido duk inda suka yi, ana ta gaisawa ana ɗaukar hotuna. Ga masu rabon abinci suna ta yi su ma. Ta ce, "Kai Anti Fa'iza, ina ma mun zo da Zuhura, ai da mun ci son ranmu. Ki ji kaji kamar su suke kiwon su? Mu ma dai Allah ya ba mu kuɗin nan mu ji daɗin rayuwarmu, mu riƙa yin fati duk shekara." Mariya ta ce, "Ba amin ba ƙanwata." Anti Fa'iza da Hajara suka juya suna kallonta. Hajara ta ce, "Min ke ki ji mata da bakin ciki." Fa'iza ta kai mata duka, "To sha sha sha, da ki san mutum ba sai ki kama rashin kunya. Yi haƙuri baiwa Allah." Ko ba a faɗa ba daga ganin shigar Mariya ka san tana da kuɗi. Murmushi Mariya ta yi, "Ba komai, ke dai ki yi addu'a arziki mai albarka ba na fati ba." Daga nan ta tashi ta haɗa kan ‘ya'yanta suka yi waje. Haka aka ci gaba da taro har gurin ƙarfe 8 na dare. Sai da su Adabiya za su tafi ne Nura ya zo ya faɗa Hamza saƙon mama kan cewa tana son ganin sa yau. Sai bayan fitarsa ya duba agogon hannunsa. "Subhanallahi," ya faɗa da ƙarfi tare da miƙewa. Izzatu ta ce, "Ya aka yi ne?" Ya nuna mata lokaci. "Kin ga har lokacin isha yayi ba mai magariba ba." Ta ɗan turo baki. "To idan an watse ba sai mu yi ba? Ni ba na son a fara shiga ciki ne a zo a ɓata mana toilet." Hamza ya ce, "Ba ni mukulli da Allah." Ta ɗan ɗaure fuska. "Allah ni ba zan bayar ba. Yanzu kana shiga za su fara bin bayanka." Ya girgiza kai yana murmushi. "Izi, ba ki da dama." Wani famfo ya zagaye a bayan gidan ya alwala sannan ya fita masallaci. Don kuwa duk lalacewar lamarinsa bai tashi da tarbiyyar sakaci da sallah da gangan ba. Ana gyara gurin bayan jama'a sun watse saura kaɗan Hamza ya fito zuwa gidansa. Izzatu ta bashi manyan kuloli cike da abinci, nama da snacks. Ga kuma katan ɗin juice da na ruwa ta ce ya kai wa Hajiya. Kula ɗaya ya ɗauka, mai gadi ya biyo sa da sauran. Da sallama ya shiga babban falon. Mama da Hajiya ne a gurin, sai kuma Jidda da ta biyo su Nura tana jiran mijinta. Duk suka amsa masa sallama sannan mama ta ce, "Maraba da Mungo Park." Turus Hamza ya kasa furta gaisuwar da yake shirin yi musu. Hajiya ta ce da Jidda, "Tashi mu je ciki, uwa da ɗanta za su gana." Dama zamanta a wurin ta ƙara tunzura mama da bayanin abin da ya faru a gurin fatin. Hamza ya murmushi dan da wuya dama ka ga fuskarsa a haɗe sai dai idan yana cikin tashin hankali. "Mama, na san na yi laifi ko biki faɗa ba, amma wallahi ni ma bani da masaniyar wannan fatin. Surprising ɗina tai." Mama ta ce, "Eh, ai na ga alama. Yanzu zaka ce min iyayenta ba su da labari ne? Ka haɗo kuloli ka kawo mayin watan iyayenka abinci ko?"
To duka kwashe abinka, ba masu. Ya ce, "Mama, ita ce da kanta ta ce na taho da shi." Ta ce, "Ni kaga ba wannan ne a gabana ba. Yanzu dan Allah yaya, yaushe zaka san ka girma? Wace irin rayuwa ce kuka ɗaukar wa kanku kai da iyalinka? Kanka aka fara zuwa ƙasar waje ne karatu? Da zaka ɗauko al'adun da ba naka ba ka yi ado da su? So nawa muna yi maka faɗa ni da Hajiya akan birthday ɗin da kuke yi wa yara duk shekara, amma ka share ba ka ji. Irin su Valentine ɗin nan ma duk kuna yi ko?" Shiru Hamza ya dan yau kan ya san ya ɓata wa mama rai. Ta ce, "Ba tambayar ka nake yi ba?" Ya ce, "Eh, muna yi." Ta ci gaba da faɗa. "Duk wata ɗaya iskar rana da Yahudu da Nasara suke girmamawa, kai ma kana girmama ta. Ka iya kashe kuɗi mai tsoka ka shirya wa yara fati don kawai su ji daɗi. Irin sadaka nan ta abinci da kuɗi kuwa sai ƙarshen Ramadan. Baka tunanin halin ƙuncin rayuwar da mutane suke ciki yanzu? Alhamdulillah, mu muna da rufin asiri. Ci da sha da sutura babu wanda Alhaji baya sauke mana. Amma ai ihsani yana da daɗi ko? Ko ka san duk wata sai Ibrahim ya kawo buhun shinkafa a gidan nan? Sannan ya bamu 5,000 5,000 ni da Hajiya? Ai ya san ba kuɗin ko abincin muka rasa ba, amma yana neman albarkar iyaye ne. Mariya da Jidda su ma suna iya nasu ƙoƙarin da ɗan abin da suke yi. Duk cikin su kafi kowa more Alhaji kuma kafi su kuɗi, amma daga kai sai iyalinka. Kawaici kawai mahaifinka yake maka irin na Fulani, amma ko kaɗan baya jin daɗi. Shin ka taɓa zama ka tambaye shi halin da kamfaninsa yake ciki? Ko ka taɓa tambayar Hajiya me take buƙata ko da ba na kuɗi ba ne?" Hamza ya girgiza kai a hankali. Mama bata san cewa tana faɗan hawaye take yi ba. Ta ce, "To girma ya kama babanku. Ibrahim lecturer ne, amma daga wurin aikinsa yana zuwa kamfani ya taya shi aiki. Nura yanzu yana ajinsa na ƙarshe a jami'a, amma tun yana level 1 yake zuwa." Hamza ya yi mamakin wai Nura har ya kai level 4 yanzu, amma dai bai nuna hakan ba don kada faɗan ya ƙaru. Ita kuwa mama ta ci gaba da faɗanta. "'Yan uwanka na Kumo makusanta, ina nufin 'yan uwan Hajiya da na Alhaji. Ka san halin da suke ciki? Ko ka san a rage ma'aikatan banki har da ƙanin Hajiya?" Hamza ya ɗago kai, "Wanne?" Ta ce, "Nafi'u. Gashi yana da mata biyu da 'ya'ya 13. Watansa kusan 7 kenan babu aiki. Akan Nafi'u Hajiya ta soma kuka rashin taimakon da kake yi." Maganganun sun ratsa Hamza sosai, jiya kamar wanda aka tasa daga bacci. Mama ta ci gaba da faɗin, "Ni dai lahira ka nake duba maka yaya. Rayuwarka na nema ta sauka daga turbar addini. Har yau ban manta yadda Izzatu ta sha maganin hana haihuwa ba wai sai ta gama karatu. Allah ne ma ya so ku kuna da rabon haihuwa daga baya. Ka tashi ka je ka ba Hajiya haƙuri, ka tafi gida dare yayi." Hamza ya mata godiya sosai tare da sake bata haƙuri. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Yaya." "Na'am," ya amsa. "Na san bai fi saura sati 2 birthday ɗin Nana ba. Kwana 4 kafin rana ka dawo da su gidan nan. Wallahi ka sake celebrating ɗin wani abu a gidanka zaka ga fushi na sosai. Allah ya muku albarka." Zuhura na shiga layin gidan Anti Fa'iza ta hango mai tsamiyar biri yana tura a baro. Tsallakawa ta yi ɓangaren da yake ta siyo, dama tana ta tunanin tsarabar da za ta kai wa Abba. Hamza da Izzatu kuma suna cikin mota suna hira, tana faɗa masa Inuwa sakatare ya kira jiya yana tambayar jikin Jiniyo. Dariya suka ya ce, "Kin dai mayar da ni maƙaryaci." Khalifa ne ya hauro daga baya ya dawo gaba ya zauna kusa da Izzatu. Ta juya ta harari mai aikinta. "Ke tala, garin ya aka kika bari ya taso har ya dawo nan? Oya, Khalifa, koma gurin zamanka." Ko kula ta bai ya ce, "Daddy, kawo na taya ka driving." Hamza ya ce, "A'a, ba yau ba Khalifa. Kaga an yi ruwa jiya kuma titin ba kyau, kuma akwai mutane da yawa." Khalifa ya ce, "Ni ko so ɗaya ne ka bani na ɗana." Izzatu ta kama shi za ta mayar da shi bayan mota ya saka ihu tare da riƙo wuyan Hamza. Iyaka ƙarfinsa yake jan baban nasa. Shi kuma garin ya cire hannun Khalifan ya ɗan ɗauke ido daga kan hanya. Tana tura leda tsamiyar biri a jaka ta ga mota ta yo kanta. Hanta cikinta ta kaɗa ta rasa inda za ta yi. Gaba ɗaya ta ruɗe, ƙafafuwanta suka ɗauki rawa. Da kyar Hamza ya iya tsayar da motar bayan ya shiga da ita cikin wani ruwa da ya kwanta a gefen titin. Ai kuwa har fuskar ruwan ya watso wa Zuhura, sannan ta zame ta faɗi zaune a cikin ruwan. Ƙarshen ɓacin rai kuwa Zuhura ta ji shi a lokacin, musamman da ta hango mai tuƙin da yaro suna ta kici-kici da stiyarin motar. Da sauri Hamza ya tura Khalifa wanda yake ta kuka kan cinyar Izzatu, ya sauke gilas ɗin motar yana duban Zuhura. Leƙo da kansa ya zai bata haƙuri, sai aka yi rashin sa'a kwalliya fuskarta ta bashi dariya. Izzatu da Talama dariya suke yi daga cikin motar saboda yadda suka ga leɓanta yana ɗaukar ido. Ita kuwa Zuhura haushi ya ƙara kama ta. Hamza ya ɗan daure, amma har lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri kin ji? Yaro ne ya riƙe stiyarin. Allah ma ya kiyaye ban dai taɓa ki ba ko?" Zuhura ta tsuke baki. "Ban sani ba. Dan tsabar wulaƙanci ka mun wanka da kwatami sannan ka kame a cikin mota kana wani tambaya baka taɓa ni ba?" Hamza ya ɗan sha kunu jin abin da ta faɗa ya ce, "To na ji, ki yi haƙuri dan Allah." Ya zaro kuɗi aljihunsa ya miƙa mata 5,000. "Gashi ki sai sabulu." Ganin ya tayar da mota ta kama hannun gefen inda yake zaune ta soma masifa. "Amma dai kai baka da mutunci wallahi." Tana kallonsa tana kallon kuɗin. "Kuɗin ka ɗin me? Kuɗin ka me za su min?"
Malam, ka fito ka duba ko na ji ciwo ko kana da buƙatar ka kai ni asibiti. Izzatu ta ɗan leƙo, ki yi haƙuri kin ji? Kin ga yaron nan ne ya jawo. Ta faɗa tana dungure Khalifa. Magana Zuhura ta bawa Hamza haushi. Ya ce kin ga idan ba za ki karɓi kuɗin ba ni sauri nake yi. Kin samu ma na tsaya shine za ki rinƙa yi min rashin kunya? Zuhura ta ce an yi ɗin. Na ce an yi ɗin, kuma Allah ya isa abin da ka min. Ka wani makale a mota kai mai kuɗi ko? Yadda take magana ne ya sake bawa Izzatu dariya. Haka kawai yarinyar ta burge ta. Hamza kuwa hararar ta yi, sannan cikin fushi ya fito daga motar. Tun kafin ya ƙaraso tsoro ya cika mata zuciya. A gabanta ya tsaya, ta ɗaga kai ta kalle shi. Tabɗijan, da kyar in za ta iya kai kafaɗarsa. Ta haɗiyi yawu da kyar. Duk da mutumin ba mai ƙiba ba ne, amma ba za a sa shi a sahun masu rama ba. Gashi kuma da tsaho. Idanunta suka kawo ruwa don kallon da yake mata ba na wasa ba ne. Idan kuma ya dake ta to ya daki banza. Ya ɗan rage sautin muryarsa. Ke kin ga na yi kama da sa'anki ne? Ta girgiza kai. Ya ce to ina baki haƙuri kina min rashin kunya? Izzatu ta ɗan buɗe ƙofa ta ce baby ka taho mu tafi kawai. Zuhura ta zaro ido ta ƙara kallonsa. Baby kuma, ƙaton gardi da kai a kira ka da baby? Lallai an cuci wannan kalmar Alƙur'an. Ran Hamza ya sake ɓaci ya ɗaga hannu zai mare ta. Ta ce kana taɓa ni zan yi suman ƙarya a nan gurin sai mazancin sun taru, kuma in faɗa masa abin da kai min. Ɗaga kai ya kalli ƙofar kantin da ta nuna ya murmushi ya ce to bismillah. Zuhura ta ɗan ja da baya ta ce da gaske nake fa. Shi ma ya ƙara matsawa gabanta, ai ban hana ki ba. Da dai ta tabbatar ba wasa yake ba kawai sai ta ce Allah ya isa da ƙarfinta ta kwasa da gudu. Binta yayi da ido sannan yayi tsaki. Idan ya sake ganin yarinyar nan sai jikinta ya gaya mata. Shi za ta yi wa Allah isa har sau biyu? Ya yi kwafa ya shiga mota. Izzatu dai sai dariya take. Yarinya kamar wata dodaniya ko? Ita fa gani take ta yi kwalliya ƙarshe ko? Hamza ya yi tsaki. Yanzu ke duk abin da ta faɗa min bai dame ki ba Izi, sai ki rinƙa yin dariya? Ta ce to ai abin naku ne abin dariya. Tayar da motar yayi, ita kuma Izzatu idanta yana kan yarinyar da ke gudu ba magana da yake ba. Tana kallon Zuhura har ta faɗa gidan Fa'iza. Ƙuruci dangin hauka. Amma fa magana da mama ta wa Hamza akan hanya take. Masu kuɗi da dama ba su san kowa ba daga su sai iyalinsu. Sai su yi ta bishasha da kuɗi akan abin da bai zama muhimmi ba, yayin da wasu kuma bayan Allah suke can suna kwana da yunwa. Bayan dukiyar nan babu wanda zai mutu ya tafi da ita. Sai ma da abin da ka taimaka ne kawai zai zama guzurinka. To dai Allah ya datar da mu kuma ya ganar da mu gaskiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.